Lamari ya munana a Gaza a daren jiya zuwa wayewar garin yau, yayin da Isra'ila ta ƙaddamar da wani sabon harin da ta daɗe ba ta kai irinsa ba a sansanin 'yan gudun hijira, bayan ganawa tsakanin jami'an Hamas da Isra'ila a Qatar. Wannan ganawa ta kawo tunanin cewa za a samu sulhu da zaman lafiya a Gaza. Rahotanni na bayyana cewa akwai yiwuwar a sake cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza bayan ganawa tsakanin jami'an Hamas da Isra'ila a Qatar. Majiyoyin Falasɗinawa sun shaidawa BBC cewa Hamas ta shirya sakin ƙarin mutum tara cikin sauran Isra'ilawan da take riƙe da su domin musayarsu da wasu fursunonin Falasɗinawa da komawa kai kayan agaji da kuma tsagaita wuta na kwana 60. Tattaunawar na zuwa ne bayan gagarumin harin da Isra'ila ta ƙaddamar a Gaza a wani yunƙuri na son ƙwace iko da wasu yankuna da kuma matsa lamba ga Hamas. A daren jiya ne Isra'ila ta ƙaddamar da wani sabon farmaki a kan 'yan gudun hijira, a kan mata, ƙananan yara da maza, wanda ta kashe wasu, wasu kuma suka raunata. A ɓangare guda kuwa a Najeriya, al'ummar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna na ci gaba da nuna farin cikinsu dangane da yanayin zaman lafiya da ya koma yankin tun bayan cimma sulhu da 'yan bindiga. Yanzu haka kasuwanni da sauran wuraren hada-hada na farfaɗowa a yankin, inda kuma mazauna yankin ke fatan ɗorewar zaman lafiya. Mazauna Birnin Gwari dai sun daɗe suna fama da matsalar tsaro a jihar, wanda yanzu haka sulhun da aka yi ya kawo zaman lafiya a yankin Birnin Gwari. Al'ummar Birnin Gwari dai na murna da farin ciki ta yadda suka samu zaman lafiya, wanda suka shaidawa manema labarai cewa a duk dare yanzu hanyar Birnin Gwari za ka iya bin ta lami lafiya ba tare da wani fargaba ba. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ku daure ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun abubuwan da za mu kawo maku a koda yaushe da kuma sanin dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Tashar Kunnen Kanawa taku ce.